علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن منكم إلا واردها، كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين، قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا، حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا، ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟ فلا تعجل عليهم، إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا، ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau da mu fassara aya ta 153 zuwa aya ta 159 na Suratun Nisa'i, insha Allah ta'ala. Waɗannan ayoyi suna karantar da mu cewa ana samun zunubi a dalilin yarda da aikin zunubi. Ana samun zunubi a dalilin yarda da aikin zunubi. Yas'aluka ahlul kitabi.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Yas'aluka Ahlul kitabi, Ahlul kitabi suna tambayanka an tunazzila alaihim kitaban minas sama, ka saukar musu da wani littafi daga sama. Wannan magana ana yin ta ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yas'aluka Ahlul kitabi, Ahlul kitabi suna tambayarka an tunazzila alaihim kitaban minas sama, ka saukar musu da wani littafi daga sama. Wato wannan ya nuna cewa sun tambaye shi, kamar yadda ya zo a tafsirin al-Imam Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir al-Tabari, yana mujallar 9 shafin 350. Inna ahlat taurati, Yahudawa da suke Madina, sa'alu Rasulallah, sun tambayi manzon Allah, an yas'ala rabbahu, ya roki Allah mahaliccinsa, an yunazzila alaihim kitaban minas sama, Allah ya saukar masa da wani littafi daga sama. Wannan littafin ba wai Alkur'ani ba, wani littafi daban. Littafin da za a saukar ya zama jumlatan wahida, daf'atan wahida, a take a lokaci guda, zai zama mu'ujiza ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, jami'al khalqi an ya'tu bi misliha, a fili a gaban jama'a Allah ya miƙo littafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafin shahida li rasulillahi bisidiki, shi zai zama shaida ga manzon Allah cewa wannan wato manzancin nasa gaskiya ne. Amiratan lahum bittiba'ihi, sannan littafin ya zama an rubuta sunayensu, ana umurtansu daga Allah ne, dukkan ku ga ɗan sako na aiko muku, shine Muhammadu, ku bi shi. Kuma wannan shine abin da al-Imam Muhammad ibn Ahmad al-Ansari al-Qurtubi ya faɗa a tafsirinsa al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an.
Kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya faɗa, haka nan tabi'ai suka fassara wannan aya. In ka duba tafsirin Ibn Kasir, wannan aya, mujalladi na 2, shafin 447. Wato Yahudawa sun yi izgili ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ce wa manzon Allah, idan kana so mu mu yarda da kai, to a saukar maka da wani littafi, wannan littafin da zai zo da umarni gare mu da sunayenmu da komi da bayani, kuma a gaban jama'a, daga Allah ne, ana umurtan mu mu bi ka, to shikenan sai mu bi ka. Kaga wannan tsageranci ne ga manzon Allah, rashin kunya suka yi wa Annabi Muhammad. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake rarrashin manzonsa: fa'alam anna aba'ahum qad ataw Musa bi mislihi aw bi akbara min haza. Ay Annabi Musa alaihi salam, banu Isra'ila ɗin nan sun yi mar abin da ya fi wanda waɗannan suka yi maka girma. Izgilin da suka yi maka wato bai kai wanda suka yi wa Annabi Musa alaihi salam ba. Kaga rarrashi Allah maɗaukaki yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ce mar faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Banu Isra'ila ɗin nan sun tambayi Annabi Musa alaihi salam abin da ya fi haka girma. Faƙalu, sai suka ce, arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah ƙiri-ƙiri mu gani. Idan dai kana so mu yarda kai ɗan saƙo ne daga Allah, to ka nuna mana Allah mu gan shi, ya ce wannan ni na turo shi zuwa gare ku, don haka ku ɗauki maganarsa. Kaga abin da suka faɗa wa Annabi Musa ya fi girma akan abin da aka gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato halinsu ne. Fa akhazatuhum sa'iqatu bi zulmihim, sai tsawa ta kama su a dalilin wannan zaluncin nasu, kuma wannan bai sa sun bari ba. Thumma takhazul ijla min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, sun riki dan maraki suna bautansa a bayan dalilai, hujjoji sun zo musu da yawa cewa Annabi Musa annabin gaskiya ne, manzo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gare su. Amma Allah madaukake ce fa'afauna an zalika, duk da haka muka yi ta yafewa, mun yafe musu. Sun ce suna son a ga Allah, su ga Allah kiri-kiri, tsawa ta kama su, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu. Suka bauta ma dan maraki, Allah maɗaukaki ya yafe musu. Wa ataina Musa sultanan mubina, mun ba wa Annabi Musa wato iko mabayyani, ana nufin hujja mabayyaniya. Allah ya ba ma Annabi Musa dalilai masu yawa waɗanda sun isa su gamsar da mai hankali cewa manzo ne daga Allah. Wannan Allah maɗaukaki ya faɗa a cikin Alƙur'ani a gurare guda biyu, daga nan Suratul Nisa'i sai Suratul Baqara, wato inda banu Isra'il suka ce Annabi Musa alaihi salam ya nuna musu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya saukar da tsawa wanda a dalilin tsawon nan duk suka mutu, summa ba'asahum ba'dal mauti. Allah ya sake tada su bayan mutuwa, wanda wannan ma ni'ima ce. Wani dan adam ne ya mutu kuma aka tada shi a duniyan nan, amma su an musu, an hallaka su dalilin zunubin su, kuma Allah ya sake ba su rai ya tada su. Wurare biyu Allah madaukake ya faɗi wannan magana a cikin Alkur'ani, daga Suratul Baqara aya ta 55 zuwa 56, sai kuma nan Suratul Nisa'i inda muke karatu. Ibn al-Usaymin rahimahullahu ta'ala a littafin tafsirinsa, fassaran aya ta 55 ta Suratul Baqara, mujallar na farko shafin 191, yana cewa wal khitabu liman kana fi ahdi rasul sallallahu alaihi wasallam, lakin in'amuhu ala awwalil umma in'amun ala akhiriha. Magana ce ake da ainihin banu Isra'ila waɗanda suke zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana magana da Yahudawa da suke Madina, amma maganar ana yin ta akan wata ni'imar da aka yi makakanninsu. Hakanan al-Imam at-Tahir bin Ashur a tafsirin at-Tahrir wa Tanwir yana cewa wa kana zalika irhaban lahum wa zajra. Sun ce suna son su ga Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kama su wato da tsawa suka halaka suka mutu, daga baya ya tada su. Amma kuma Allah Maɗaukaki ya ce bi zulmihim, saboda zaluncin da suka yi.
Wato zaluncin da suka yi ba wai cewar suna son su ga Allah ba ne, a'a, cewa suna son su ga Allah wannan ba zalunci ba ne, saboda shi kansa Annabi Musa ai ya roƙi Allah Maɗaukaki ya ce yana son ya ba shi damar ya gan shi. Don haka roƙon Allah a gan shi wannan ba shine zaluncin da Allah yake magana a kai ba. Zaluncin da ake magana a kai shine imtina'uhum min tasdiqi Musa, kin da suka yi su gaskanta Annabi Musa alaihi salam har sai ya nuna musu, wato ya ba su damar sun ga Allah. Idan ya nuna musu Allah to za su yi imani da shi. Idan ba su ga Allah ba za su yi imani da shi ba. Wannan shine zalunci. Amma cewar ya nuna musu Allah, wato suna buƙatar su ga Allah, wannan ba zunubi ba ne. Annabi Musa alaihi salam shi kansa ya roƙi Allah Maɗaukaki ya ba shi damar ya gan shi, amma Allah Maɗaukaki ya nuna cewa ba zai iya ganinsa ba. Don haka neman su ga Allah ba shine laifin ba, ta'annuti ga annabin Allah shine zalunci, kamar yadda waɗannan Ahlul kitabi suke ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk da haka Allah Maɗaukaki ya ce fa'afauna an zalika, sai muka yafe. Wato amma kana minhum min ta'annut, wannan izgilanci da suka yi sai Allah ya yafe musu. Kuma bayan ya yafe musu, wa atena Musa sultanan mubina, mun ba mu Annabi Musa hujja mabayyaniya. Idan aka ce sultan ana nufin hujjatun bayyana. Wa hiya al-ayatu allati ja'a biha, mu'jizozin da Allah ya bashi ya zo da su yana amfani da su wajen da'awa. Abin da yasa Allah ya kira mu'jizar Annabi Musa da cewa sultan, li'anna man ja'a biha qahirun bil hujja, don duk wanda ya zo da hujja irin ta Annabi Musa to babu kuma wato wani kafiri wanda zai iya jayayya akan da'awar da Annabi Musa alaihi salam ya zo da ita. Shi yasa Allah ya kira mu'jizar Annabi Musa sultan, saboda mu'jiza ce da take tilasta zuciya ta yi imani. Mu'jiza ce da take tilasta zuciya ta yi imani. Wannan dalili yasa lokacin da Annabi Musa ya yi gasa da masihirta a gaban jama'a, waɗanda suka fara musuluntan su ne masihirtan, waɗannan matsafan. Saboda hujjar Annabi Musa Allah ya kira ta da suna sultan, wato hujja ce mai tilastawa dole sai an bi Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duk da haka ka duba tsagerancin Banu Isra'il, ba su yi imani da Annabi Musa cikakken imani da ake buƙata ba. Wato wannan shine darasin da wannan aya take karantar da mu, taqriru qa'ida usuliyya, ar-ridha bi shay'i ka fa'ilihi. Wato ana samun zunubi a dalilin yarda da aikin zunubi. Ka lura da yadda Allah Maɗaukaki yake magana da waɗannan Yahudawa da suka yi zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce, yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama. Ahlul kitabi suna tambayar ka, ka saukan musu da littafi daga sama. Sai Allah Maɗaukaki ya ce, faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Ai sun tambayi Annabi Musa tambayan da tafi haka girma. Su ne suka tambayi Annabi Musa? Ba su ba ne. Waye suka tambayi Annabi Musa? Kakanninsu ne. Amma Allah ya ce ai sun tambayi Annabi Musa tambayan da tafi wanda suka yi maka. Kaga kenan tun da sun yarda da abin da kakanninsu suka yi, to Allah yana kama su da laifin kakannin. Shi yasa Allah madaukake yake cewa faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Sun tambaye ka, tambayan da suka yi maka ai karama ce akan wacce aka yi ma Annabi Musa alaihi salam. Fa asbata lahum ma fa'alahu ajdaduhum, abin da kakanninsu suka aikata sai Allah ya tabbatar kamar su ne suka aikata. Me dalili? Li'annahum radu bi fi'lihim, saboda sun yarda da abin da kakanninsu suka yi, kuma suna alfahari da abin da kakanninsu nan suka yi. Saboda haka aka samu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama waɗanda suke tabbatar da wannan ka'ida. Wato duk mutumin da zai yarda da aikin wani mutum, to yana samun zunubi kamar na wannan mutumin ko da shi bai aikata ba. Wannan shine ka'idar musulunci, kamar yadda Allah ya faɗa, ya yi ishara da haka wato a cikin wannan aya, haka za ka samu cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka akwai haɗari mai girma ga mutumin da yake da wata ƙabila Yana da wata kabila da take da al'ada mara kyau, musamman a zamaninmu na yau, wanda dawo da kafirci ya zama abin alfahari, raya al'adan gargajiya abin alfahari ne. To idan musulmi ya yi ƙoƙarin raya al'adan kafirai na da, Allah yana ɗora mar zunubin waɗancan kafirai. Wato shine abin da wannan yake karantar da mu. Duk mutumin da ya yarda da aikin wani, to Allah yana ba shi lada, yana ba shi zunubi daidai na wannan mutumin. Wannan shine ka'ida, abin da ya zo cikin hadisan manzon Allah da yawa. Shine ka'ida da malamai suke na usul, ar-riba bi shay'i ka fa'ilihi. Duk wanda ya yarda da wani abu, to kamar ya aikata ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai hadisin da yake Sunan Abi Dawud, Kitabul Malahim, babul amri wan nahyi, hadisin al-Ursu bin Amirat al-Kindi. Al-Ursu bin Amirat al-Kindi ya ruwaito hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, iza umilatil khati'atu fil ardi, idan aka aikata wani laifi a duniya, idan aka yi wani sabo, aka aikata wani zunubi a duniya, kana man shahidaha, wanda yake gurin da aka aikata laifin, fakarihaha, amma ya kyamatar ma kansa wannan aiki da aka yi, ya ji kyamar aikin, bai so aikin ba. Manzon Allah ya ce kana kaman gaba anha, kamar baya gurin ne. Idan aka aikata zunubi a duniya, kana gurin amma zuciyarka ta kyamaci wannan zunubi, manzon Allah ya ce kamar baka gunde. Manzon Allah ya ce wa man gaba anha, wanda baya gurin aka aikata wannan zunubi, faradiyaha, sai ya yarda da wannan zunubin, Annabi ya ce kana kamar shahidaha, kamar yana gurin aka yi. Wato kenan yarda ta zuciyarka ita ke hukunta ka samu zunubi akan wannan aiki. Ƙiyayyar da take zuciyanka ita ce take kawar maka da samun zunubi na wannan aiki. Wato abin nufi, maraddul amri ila niyya. Wannan shi yake nuna mana abin da hadisin Sayyidina Umar yake karantar da mu, wanda yake Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamal a'malu binniyati. Wato abin la'akari shine niyya ta dan adam. Da zaran ka yarda da wani abu, wannan abin kuma mara kyau ne, to ko da baka gurin aka aikata wannan abin, Allah madaukake yana rubuta ma zunubi a kai. Kaga shi yasa Allah yake kiran Banu Isra'ila suka yi zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i. Sai Allah ya ce faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Sa'alu Musa, alhali ba su ba ne, kakanninsu ne suka yi zamani da Annabi Musa, suka ce ka nuna mana Allah. To amma tun da jikokin suna alfahari, sun yarda da abin da kakanninsu suka yi, to Allah ya dawo da laifin kakannin akan jikoki. Wato wannan shine ka'ida. Kuma akwai ma hadisi wanda yake Sunan Abi Dawud. Wannan hadisi na Sunan Abi Dawud da kuma Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah, hadisin Abu Kabshat al-Anmari ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama duniya li arba'atun, duniya ta mutum huɗu ce, duniya ta mutum huɗu ce, in ji manzon Allah. Na ɗaya, abdun razaqahu Allahu malan wa ilman, Allah ya ba mu mutum dukiya da ilimi, dukiya da ilimi. Fa huwa yattaqi fihi rabbahu, yana kiyaye Allah a cikin wannan ni'ima da aka bashi, dukiyar da ilimin. Wa yasilu fihi rahimahu, yana sada zumuncinsa da wannan dukiya. Wa ya'lamu lillahi fihi haqqan, kuma ya sani akwai hakkin Allah da yake kansa na zakka, yana fitarwa. Manzon Allah ya ce fa haza bi afdalil manazil, wannan shine mafi falala daga cikin masaukai na ɗan adam wanda akan samu a nan duniya. Wato babu wani ɗan adam da ya samu matsayi fiye da wannan mutumin, domin dama ni'imar duniya ba ta wuce abu biyu, dukiya da ilimi. Idan dukiya ta tarar da jahilci, akwai na ƙasa. Haka kuma idan ilimin ya taras da talauci, nan ma akwai matsala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa biyu, da dukiyan da ilimin mutum ya samu.
Sannan Allah ya taimake shi yana aiki da su, yana aiki da iliminsa, dukiyar yana sarrafa ta yadda Allah yake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana neman wanda ya samu duniya to bai wuce wannan ba, shine yake bi afdalil manazil. Sai mutum na biyu, abdun razaqahu Allahu ilman, Allah ya bashi ilimi, walam yarzuqhu malan, amma bai da dukiya. Fa huwa sadiqun niyyati, amma fa yana da gaskiyar niyya. Ya kulu, yana cewa law anna li malan, tunda ina da karatu na san abubuwan da za a yi a samu aljanna cikin sauƙi, da a ce ina da dukiya kamar wani, la'amiltu bi amali fulani, da na yi aiki irin na wani, da na yi ta ayyukan alkhairi saboda in samu rahamar Allah a ranar tashin kiyama. Shi yana da ilimin, babu dukiya. Manzon Allah ya ce fa huwa bi niyyatihi, a dalilin niyyarsa ɗin nan, a dalilin yarda da abin da wancan mutum yake aikatawa na alkhairi, manzon Allah ya ce fa ajruhu ma sawa'un, ladan su ɗaya ne a wajen Allah, ladan su ɗaya ne a wajen Allah. Wa abdun razaqahu Allahu malan, sai mutumin da Allah ya bashi arziki, wa lam yarzuqhu ilman, amma kuma bashi da ilimi, yana da arziki ba ilimi. Fa huwa yakhbitu fi malihi bi ghairi ilmin, don haka yana ninkaya cikin dukiyarsa da jahilci, inda ya ga dama haka yake kashe dukiyar, ga kuma jahilci. La yattaqi fihi rabbahu, baya kiyaye Allah, wala yasilu fihi rahimahu, baya sada zumunci, wala ya'lamu lillahi fihi haqqan, bai san Allah yana da hakki a kansa ba. In kana neman waɗanda ke jawo bala'i ma duniya, su ne waɗanda Allah ya ba su dukiya kuma babu ilimi, sannan babu imani. To bala'in duniya gaba ɗaya hannunsu yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa haza bi akhbal basil manazil, wannan shine wanda yake da masauki, matsayi mafi muni a duniya wanda ɗan adam zai samu. Ka samu dukiya babu ilimi, ba tsoron Allah. Ka san dukiya tana sa mutum ya fanɗare, saboda haka dukiyan nan tana sa shi ya cutar da bayan Allah, ya cutar da addinin Allah. Manzon Allah ya ce shi ne wanda ya samu masauki mafi muni. To wa abdin lam yarzuquhu Allahu malan wala ilma, mutum na huɗu, shi bayi da arzikin, babu ilimin, babu arziki, babu ilimi. Fa huwa yaqulu, amma burinsa kullum yana sha'awar wannan mai dukiya mai barna da dukiyansa din, yana sha'awar rayuwarsa. Talaka ne, ba shi da ilimin, ba dukiyan, amma burinsa kullum ina ma a ce ina da dukiya, in gina sinima, in gina wuri kaza, in yi kaza na lalata. Anna limala la'amiltu fihi bi amali fulani. In ya zauna tunaninsa, burinsa, fatansa, manzon Allah ya ce fa huwa bi niyyatihi, gashi dai talaka ne, amma a dalilin niyyarsa, saboda yarda, saboda sha'awar rayuwar wancan mutumin, fa wizruhuma sawa'u, zunubin su daidai ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga yana talaka, ba dukiyan, ba ilimin, amma zunubinsa yana daidai da na mai dukiyan da ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Mai dalili? Saboda ya yarda da aikin da wancan mutumin yake yi. Hadisin yana Musnadul Imami Ahmad da Sunan Tirmizi, Kitabu Zuhud, babu ma ja'a fi masal duniya masalu arba'ati nafarin. Yana Sunan Ibn Majah, Kitabu Zuhud, babu niyyati. Hadisi ne ingantacce, yana Sahihu Jami'i Sagir, hadisi na 324, da kuma Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 16. Wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana wato yarda da salon rayuwa na wani yakan sa mutum ya samu zunubi a wajen Allah Maɗaukaki. Yarda da salon rayuwa na wani yakan sa mutum ya samu zunubi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan baya bukatan fahimtar wani, abin da manzon Allah ya faɗa kenan kai tsaye. Ga hadisin Sunan Abi Dawud, Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin Al'ursu bin Amira Al-Kindi. Idan aka yi zunubi baka gurin, amma zuciyarka ta yarda da abin da aka yi, manzon Allah ya ce kana kamar shahida, kamar yana gurin ne. Sannan ga hadisin Abu Kabshat al-Anmari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta dalilin niyya mutum yana samun zunubi daidai da wanda ya aikata wannan zunubin. In ka duba Sharhu Sahihi Muslim, juzu'i na 2, shafi na 151, al-Imam Nawawi ya yi magana akan bayanin Alqadi Iyad.
Alqadi yana cewa ammatu salafi, baki ɗaya sahabbai zuwa ga tabi'ai da tabi'u tabi'in, wa ahlul ilmi min al-fuqaha'i, duk wani mutum in dai yana da karatu a tarihi, wal muhaddisina, da duk wani malami da aka sani na hadisi ne, alama zahaba ilaihi alqadi Abubakar lil ahadisi dallati ala al mu'akhazati bi a'malil qulub. Gaba ɗaya malaman sunna sun tafi akan abin da wannan malami ke bayani, ana ce mai Alqadi Abubakar, cewa a dalilin niyyarka Allah yana kama ka da wani aiki. وقد تظاهرت نصوص الشرع بالمؤاخذة بعزم القلب المستقر. الإمام النووي ya ce idan zuciya ta yi azama kuma ta tabbatar ma wani abu akan ta yarda da wannan abin, to Allah yana rubuta zunubi akan bawa, sawa'un alimahu amilahu amla, ya'ani hatta walau lam yaf'al zalika al-amr, ko da mutum bai aikata wannan abin ba, Allah maɗaukaki zai rubuta mai zunubi a kai. Wa inna ma sharakahu faqat fi niyya war rida, yayi tarayya da mai zunubi ne kawai ta wajen niyyarsa da yarda da abin da ya aikata. Fakanu sawa'an, don haka suka zama daidai. Shi yasa Ibn al-Usaymin akwai littafin sa Sharhu Riyadus Salihin, Sharhu Riyadus Salihin, a mujallar na farko shafi na 613, yana magana akan mushahadatul Muharram ma'a wujudi inkaril qalbi. Ina hukuncin mutumin da zai halarci wajen da ake saba ma Allah amma zuciyarsa ba ta so, sai dai yana zaune, yana zaune amma zuciyarsa ba ta so. Sai ce la hudurul Muharram walau ma'a karahatil insani lahu bi qalbihi yakunu fihi al insan musharikan lil fi'l. In dai ka je wurin da ake saba ma Allah, ko da a ce misali ba kai tarayya da shi ba, in ka zauna, wato alama ce ta yarda. Amma idan zuciyarka ta kyamaci wannan aiki, shikenan. Ka duba Fatawa Islamiyya. Ina ga mutumin da zai sayo fina-finan batsa yana kallo? Kaga iyakar abin da ya aikata shine kallo ko? To da zunubinsa da wanda yake batsan ɗaya suke a wajen Allah, saboda sha'awar wannan aiki yayi. Duk wanda ya yarda da aikin wani mutum, Allah yana kama shi da laifinsa. Shine magana. In ka duba Fatawa Islamiyya, mujallar na 4, shafin 226. Wannan dalili yasa aka samu ka'ida a usulul fiqh. In ka duba Al-Ashbah wa Nadhahir, Al-Ashbah wa Nadha'ir, littafin al-Imam Abdurrahman As-Suyuti rahimahullahu ta'ala, yana cikin waɗanda suka rubuta littafai waɗanda ke bayani akan qawaid na usul. Kitabu Sani fi Qawaid al-Kulliyya yana magana akan ka'ida ta 16, yana cewa malamai suna cewa ar-riba bi shay'i riba bima yatawalladu minhu. Ba ma in ka yarda da abu kana daidai da wanda ya aikata ba. In ka yarda da abu, to duk abin da wannan ya haifar, alhakin na wuyanka. In ka yarda da abu bayan kana da laifinsa, sannan kuma abin da wannan abin ya haifar, to fa duk alhaki na wuyanka. Saboda haka shi Allah subhanahu wa ta'ala yana la'akari da zuciyar bawa, kamar yadda hadisin Sayyidina Umar ya tabbatar mana, innamal a'malu binniyati. Wato halarta na zuciya da yarda da aikin zunubi yana sa mutum ya samu laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min nabiyyin ba'asahu Allah fi ummatin min qabli, babu wani annabin da Allah ya taba aiko shi a cikin wata al'umma da ta gabace ni, babu wani annabin da Allah madaukake taba aikowa a cikin al'ummomi da suka gabaci zuwa na, illa kana lahu min ummatihi hawariyun, face yana da hawariyawa daga cikin al'ummarsa. Hawariyawa su ne waɗanda annabin Allah ya zaɓe su saboda sun tsarkake zukatansu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato kowane annabi yana da sahabbai, a cikin sahabban akwai waɗanda annabin ya fi yarda da su. To waɗanda annabi ya fi yarda da su daga cikin sahabbansa su ake kira alhawariyuna. Manzon Allah ya ce kowane annabi yana da hawariyawa, wato waɗanda ya darza ya zaɓa daga cikin sahabbai. Sannan wa ashabun, yana da kuma sauran sahabbai. Da hawariyawan nan da sahabban ya khuzuna bi sunnatihi, suna aiki da sunnarsa.
Wa yaktaduna bi amrihi, suna kwaikwayon umarninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma idza takhallafa, daga bayan annabin ya tafi, waɗannan sahabbai sun wuce, to ana samun khulufun, waɗanda ke biyo bayansu. Wannan duk kowane annabi yana da wannan. Idan Allah ya turo annabi, waɗanda suka zauna da annabin sallallahu alaihi wasallam suna riko da sunnar wannan annabi, suna koyi da abin da ya karantar da su. Amma da zarar sun tafi fa, to ana samun naƙasar daraja ta addinin Allah. Idan waɗannan wato hawariyawa na annabin Allah sun tafi, za a samu wasu da za su biyo bayansu, ya na ma la yaf'aluna, waɗanda suke faɗan abin da ba sa aikatawa, wa yaf'aluna ma la yu'maruna, sannan suna aikata abin da ba a umurce su ba. Manzon Allah ya ce faman jahadahum bi yadihi, wanda ya yaki waɗannan da hannunsa, fa huwa mu'min, to yana da imani. Wa man jahadahum bi lisanihi, wanda ya yaƙe su da harshensa, fa huwa mu'min, yana da imani. Wa man jahadahum bi qalbihi, wanda ya yaƙe su da zuciyarsa, fa huwa mu'min, yana da imani. Sai manzon Allah ya ce wa laysa wara'a zalika min al-imani habbatu khardalin. A bayan haka babu kuma abin da ya rage na imani, ko da a ce nauyin ƙwayar komayya. Wato dama imani ya tsaya kan abubuwa guda uku ne: ko dai ka kyamaci abu da zuci, ko ka kyamace shi da hannu. Kaga kyamatar ka kenan yana da girma, ya fi ma na zuciya, shi yasa ka sa hannu. Ko kuma ya kai ga wato ka kyamace shi da harshe, ba za ka iya sa hannu ka gyara ba, don haka sai ka gyara da harshenka. Idan ya zama baka gyara barna da zuciyarka ba, baka gyara barna da harshenka ba, baka gyara barna da hannunka ba, manzon Allah ya ce a wannan guri babu imani, ba a maganar imani. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babu bayani annan nahyi anil munkar min al iman, hadisi na 71. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa laysa wara'a zalika min al imani habbatu khardalin, li'annahu laysa wara'a inkaril qalbi siwa riba wal iqrar. Abinda manzo Allah yake nufi shine kowane annabi ya zo, idan ya karantar, jama'ansa suna riko da karantarwansa har ya bar duniya. To amma bayan ya tafi fa, ana samun mutanen banza da za su biyo baya, waɗanda za su ɓata karantarwan annabin nan. Abubuwan da annabin ya hana sai a dawo ana aikata su. Allah ya samu gane. Abubuwan da manzon ya ce a yi sai a wayi gari ba a aikatawa. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa fasikanci dai ba a yin sa ko? Ba a fasikanci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sahabbai sun yarda da umarnin manzon Allah. To amma bayan tafiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, me ya faru da mu yanzu? Fasikanci ya shigo mana ta fuskoki da yawa. Hanyoyin fasikanci suna da yawa. Akwai hanyar fasikanci ta waya, ta intanet, ta talbishin, ba hanyar da ba a fasikanci. Manzon Allah ya ce to mataki uku ne in kana da imani: ko dai ka yi ƙoƙarin gyara da hannu, ko ka yi ƙoƙarin gyara da harshe, ko zuciyarka ta ƙyamaci wannan barna. Idan kuwa babu ɗayan uku, to ba maganar imani a tare da kai. Wato abin da manzon Allah yake faɗa, idan ya zama zuciyarka babu ma ƙyamar fasikancin ma babu a zuciyanka, to tunda babu kyamar fasikanci a zuciyarka, me za a samu? Yarda da fasikanci. Idan aka samu yarda da fasikanci, wannan kuma kana babi na masu sabon Allah. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa kenan. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya magana mai tsawo a cikin littafin Majmu'u Fatawa, mujallad na 28, shafi na 127, ya ce al'amr bil ma'ruf, wa'azi da kuke gani, ka faɗi alkhairi, wa nahyu anil munkar, ka hana sharri. Ka faɗi alkhairi, ka hana sharri, wanda shine wa'azi. Ba wai sai mutum ya riƙe microphone ya zauna a masallaci yake wa'azi ba. Duk inda ka ga barna ka gyara, ka yi wa'azi. Wanda shine al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Duk wanda zai ga ana taka wata doka ya gyara, to babu shakka yayi abin da ake cewa annahyu anil munkar. Sheikhul Islam ya ce la yajibu ala kulli ahdin bi ainihi, bal huwa ala kifaya kama dalla alaihi alquran. Yanda alqur'ani ya nuna, Babu shakka farilla ne, amma farillan ta alkifaya. Idan aka samu wani yayi gyara, to laifin ya kau daga kan sauran jama'a. Idan aka samu ana fasikanci, jama'a duk sun yi shiru, to Allah zai kama su da laifi a ranar tashin kiyama. Amma idan aka samu wani ya tashi yayi magana, wannan abu da ake aikatawa bai dace ba, to laifin ya sauka akan sauran jama'a. Shekul Islam ya ce haka Alkur'ani ya yi ishara da shi. To hatta jihadi yana ƙarƙashin babi na al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar ne, inji Shekul Islam. Walamma kana al jihadu min tamami zalika, kana al jihadu aidan kazalika. Jihadi shi ma ai gyara ne. Me yasa ake jihadi? Saboda kawar da barna da tabbatar da gaskiya. Kaga kenan jihadi ya nuna kenan gyarawa ne da hannu. Matakan jihadin nan guda uku shine Shekul Islam ya kawo shi a cikin wannan hadisi. Ya ce fa'iza lam yaqum bihi man yaqumu bi wajibihi asima kullu qadirin bi hasabi qudratihi. Idan aka wayi gari ga barna babu wanda ya gyara barnan nan, in ma ta harshe ko ta hannu ko ta zuciya, to babu shakka Allah zai kama jama'a da laifi gaba ɗayansu. Iz huwa wajibun ala kulli insanin bi hasabi qudratihi. Jihadi yana wajaba ne akan mutum gwargwadon halin da zaka iya yi, kamar yadda manzon Allah ya kasa jihadi mataki guda uku, in ji Shekul Islam. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda shine mataki mafi girma. Fa in lam yastati fa bi lisanihi. Mataki na tsakiya shine gyara da harshe. Fa in lam yastati fa bi qalbihi. Mataki na ƙasa shine gyara da zuciya, wato ka kyamaci abu da zuciya idan ba za ka iya faɗa a gyara ba. Idan kuwa za ka iya magana da harshenka, to wajibi ne ka yi magana da harshe saboda a yi gyara. Idan kuwa ya wuce kan harshe ya kai ga za ka iya gyara da hannu, to wannan wajibi ne akan al'umma gaba ɗaya su gyara wannan barna da ake. Wa idza kana kazalika fa ma'lumun anna al-amra bil ma'ruf wan nahya 'anil munkar wa itmamuhu bil jihad huwa min a'zami al ma'ruf allazi umirna bihi. Wannan shine mafi girman alkhairi wanda Allah ya umarci dan adam yayi. Don haka yasa ake cewa liyakun amruka bil ma'rufi wa nahyuka anil munkar gaira munkarin. Wato Shekul Islam yana cewa hatta jihadi shi kansa yana ƙarƙashin babi ne na al'amru bil ma'ruf. Abinda ka aikata, shin duniya ta shaida yana da kyau? Idan mutane sun ga yana da kyau, to ma'ruf ne. Idan duniya ta ga abin da ka aikata ba shi da kyau, to ko da a ce jihadin ne ya zama ba jihadi ne na sunna ka tabbatar ba, Shekul Islam ya ce munkar ka tabbatar. Saboda jihadi kansa yana ƙarƙashin babi ne na al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Liyakun amruka bil ma'ruf wa nahyuka anil munkar gaira munkarin. Wa'azin da zaka yi kada ya haifar da barna, jihadin da zaka yi kada ta haifar da barna, ya kawo gyara. Don jihadi yana babi ne na wato kawar da barna. Wa idza kana huwa min a'zamil wajibati wal mustahabbati, fal wajibatu wal mustahabbatu la budda an takuna al maslahatu fiha rajiha ala al mafsada. Gyara wato kamar na wa'azi, gyara barna ko kawar da shi, ana la'akari da abin da zai biyo baya, in ji Shekul Islam. Hatta jihadi, in za a yi jihadi sai an yi la'akari da me zai haifar. Idan alkhairi zai haifar mafi yawa, to babu shakka wannan jihadi yana babi na al'amru bil ma'ruf. Idan barna ce za ta biyo bayan wannan jihadi, ya ce to babu shakka wannan yana daga cikin tabbatar da almunkar ba alma'ruf ba. Ka lura da abin da ya faɗa, yana cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 28, shafin 127. Wato ka'ida ne mutum ya kyamaci aikin zunubi, amma abin da aka fi so gare shi shine ya gyara, ya kawar da wannan barna. Kawar da wannan barna shine jihadi, amma kyamatarsa a zuciya wajibi ne akan kowa. Idan ya zama akwai maslaha, na misali ba zai yiwu ka gyara ka kawar da barna ba da jikinka, to ka kawar da harshenka. Idan da harshen naka ma ba zai yiwu ba, to ka kawar da zuciyarka. Don haka yake cewa bal kullu ma amara Allahu bihi fa huwa salahu, wa qad asna Allahu ala salahi wal muslihin wallazina amanu wa amilu salihati wa zamma al mufsidina fi ghairi mawdi'in, fa haythu kanat mafsadatu al amri wan nahyi a'zam.
Idan wa'azi ya zama barnarsa zai fi yawa akan gyara, in ji Shekul Islam, lam takun mimma amara Allah bihi, to wannan wa'azi kansa baya cikin waɗanda Allah Maɗaukaki ya ce a yi. Wa'azi kansa idan barna zai haifar ma al'umma ba gyara ba, bare kuma jihadi. Wa in kana qad turika wajibun wa fu'ila Muharram, ko da a ce jama'a suna aikata haramun, amma ya zama wa'azin zai sa a ci gaba da aikata wannan haramun ba a daina ba, to wannan wa'azi a daidai wannan gaba, ji Shekul Islam ya ce kuskure ne, domin ana la'akari da maslaha ta wajen wa'azi, ta wajen gyara. Shi yasa Allah ya kasa waɗannan abubuwa kashi uku. Izil mu'min alaihi an yattaqillaha fi ibadatihi wa laysa alaihi hudahu. Abinda Allah ya wajabta ma kowa yayi ƙoƙarin kiyaye ransa daga shiga azabarsa, amma shiryar da mutane Allah bai wajabta mana ba. Allah bai ɗora maka ka shiryar da mutanen garinku ba, Allah bai ɗora maka ka shiryar da wani a duniya ba, illa dai ka shiryar da kanka. Al-ihtida'u inna ma yatimu bi ada'il wajib. Fa iza qama al-muslim bima yajibu alayhi min al-amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar kama qama bi ghairihi min al-wajibati lam yadurruhu dalalu dullal. Matukar ka tsaya ka gyara ayyukanka, ba tilasta mutane su bi shiriyar Allah ba. Idan ka gyara naka aiki, to kana samun tsira daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala, ka sauke wajibin da Allah Maɗaukaki ya ɗora ma. Wa zalika yakunu taratan bil qalbi wa taratan bil lisani wa taratan bil yadi. Ka'ida ne, kawar da barna yana da mataki uku. Wani lokaci kawar da barna da harshe kawai ake, don in aka ce za a kawar da barnan da hannu, barna ce za ta biyo bayan wannan mafi girma, saboda haka sai a bari. Wato saboda wannan yasa Allah Maɗaukaki ya kasa mana matakan kawar da barna guda uku, kamar yadda ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ji Shekul Islam, taratan yakunu bil qalbi wa taratan bil lisan wa taratan bil yadi. Idan gyarawan ma da harshe ba zai yiwu ba, domin akwai barnar da baka iya gyaranta da harshe. In ka nemi gyara ta da harshe zaka cutu kuma ba za a gyara ba. Saboda haka ya za ka yi? Sai Shekul Islam ya ce fa'ammal qalbu fa yajibu bi kulli halin. Jihadi yana faɗuwa akan musulmi, jihadi na jiki, saboda me? La'akari da cewar jihadin ko an yi ba za a haifar da, ba za a samar da maslaha ba. Saboda haka wannan jihadi ya faɗi, domin ƙa'ida ne a yi la'akari da abin da zai biyo bayan jihadi, in ji Shekul Islam, dole ne. Saboda haka jihadi yakan faɗi idan ya zama la'akarin da aka yi, abin da zai biyo bayan jihadi barna ne mafi muni, zai zama dama ba a fara ba shi ya fi dacewa. To idan ya zama akwai wannan hange, to jihadin jiki ya faɗi ya dawo ina? Harshe. To amma akwai gyaran da da harshen ma ba za ka iya ba, barna ce ga ta ana yi amma ba za ka iya gyarawa da harshe ba. Sai ce to wannan jihadin na harshen ya faɗi daga kanka. Ka duba rahamar Allah subhanahu wa ta'ala gare mu. Allah bai tilasta mu dole sai mun kawar da barna ba, sai ya ce in ba ka iyawa da jiki to ka kyamata da harshe, inda harshen ma ya gagara fa, manzon Allah ya ce to ka kyamaci abin a zuciya. Shine sai Shekul Islam ya ce to amma jihadi na zuciya a kyamaci saɓon Allah, wannan kan yajibu bi kulli hali, wajibi ne a kowane hali. Ba a cewa kyamar zunubi ya faɗi daga mutum, kamar yadda sha'awar zunubi yake sa ka samu zunubi, haka nan kyamar zunubin yake sa ka samu lada. Shekul Islam ya ce izla darara fi fi'ilihi, domin kyamar zunubi a zuciya ba ka samu wata cutuwa a dalilinsa. Wa man lam yaf'alhu, wanda aka wayi gari musulmi ne, ga barna bai gyara ta da jikinsa ba, bai gyara da harshensa ba, zuciyarsa ma ba ta kyama. Shekul Islam ya ce falaisa huwa bi mu'min, wannan ba mai imani ba ne, musulmi ne kawai. To sai ka yi la'akari da yanda jama'a ke sha'awan sabon Allah a wannan zamani, wanda idan mutum ya zama zuciyarsa sha'awar sabon Allah ne ba sha'awar bautan Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walaisa wara zalika min al-imani habbatu khardalin, babu ragowan imani a zuciyar mutumin da ke sha'awar sabon Allah, kamar yadda ake ce ma Abdullahi dan Mas'ud, man mayyitul ahya'i. Ana tambayan Abdullahi bin Mas'ud, sahabin manzon Allah, Waye matacce da rai? Wato daga cikin masu rai, waye za a iya kiransa matacce? Gashi nan yana da rai, amma za ka iya cewa wani ai matacce ne. Aka tambayi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce allazi la ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkaran, shine wanda zuciyarsa bata san daidai ba, bata san kuma barna ba. Saboda haka zuciyarsa komai tana gani yana da kyau. Wannan shine matacce a cikin masu rai. Saboda me? Saboda zuciyarsa babu kyaman zunubi, babu sha'awar aiki na wato alhairi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.